Assalamu alaikum. Da fatan malam yana lafiya, Allah ƙara masa lafiya da rayuwa mai tsawo mai amfani, amin. Ta ce da Allah malam, menene hukuncin sa niqab a musulunci? Mutane da yawa suna yi masa mummunar fahimta. Allah ya ganar da mu, amin. Allah ya mayar da malam gida lafiya. Saka niqab da mata suke kyalle da suke sa suke rufe fuskar su shari'a ne, addini ne. Duka matan sahabbai, matan annabi, matan musulmi da aka ruwaito mana a hadisi ba a ganin fuskokinsu, fuskokinsu a rufe suke. Da aka saka niqab shari'a ne, saka niqab addini ne. Kuma a irin wannan lokaci na fitina, lokaci ne da ya kamata mata su mai da hankali wajen saka wannan niqabs din, a kiyaye mutuncin kai, a yi shiga ta musulunci kuma a sa niqab a rufe fuska. Sai dai ga mijinki ko iyayenki ko kuma shekarunki bai kai ki saka ba misali. Na'am, in ana maganan wajibci dole tilas, malamai sun yi saɓani. Akwai waɗanda suka tafi akan ba dole ba ne, ba wajibi ba ne dole dole kowace mace sai ta sa, eh haka ne. Akwai waɗanda suka ce kuma dole dole ne sai ta saka. Suka ce dalili akwai hadisi matan sahabbai suna cewa idan muna zaune ko an je yaƙi ko wani wuri, in mu kaɗai ne sai mu buɗe fuskokinmu. Idan muka ji ɗuriyar maza, sahabbai za su wuce, kowa sai ta sa takunkumi ta rufe fuskarta. Ku duba lokacin tsarki, lokacin tsoron Allah, lokacin bin doka da oda, lokacin kiyayewa. Ku duba yadda suka lazimci saka niƙabai a fuskokinsu su manyan mata. To ina ga wannan lokaci. Da haka yana da kyau a musulmi su koya 'ya'yansu, musamman yara 'yan mata matasa wanda sun kai munzalin da za a yi sha'awar su, su rinka saka niƙabi. Na'am, fuska ba al'aura ba ce, alwajh wal kaffain kamar yadda ya zo a hadisi. To amma fitintinu suna yawaita, malamai suka ce ai mutane yanzu fuskar suke gani ma su kama bin mace ɗin, ko da ba al'aura ba ce, amma daga fuska ake gani a sha'awar ma mace. In an ga fuskar ta sai ta ɗauki hankalin mutane. Ku duba aikin hajji fa da umra, in an zo dawafi ba a so a rufe fuska, amma malamai dole suka ba da fatawa suka ce ya halatta mata su sa niƙabi su rufe fuskar su saboda fitina. Dan masu dawafin na da ba irin na yanzu ba ne. Wani ya ga daga ganin macen zai ci binta. Wani a umra ya jefa, umra ne ya je, sun dawo ɗaki sun ci tuwonsu na takari, yana ba da labari ce kai a yau shi ba matsala, yau ya yi ɗawafi mai kyau. Me ya faru? Ce wallahi wata balarabiya ya samu ya riƙe mata wuta. Ka ji fa? Ya ce yana bayan ta duk inda ce yana yi yana kai ce ga waɗannan mutane Allah ya ba su kyau. Irin larabawan da sun kuskure ba su rufe fuskar su ba. To kaga ya zama fitina. Yanzu wannan me zai ce wa Allah umararsa? Me zai ce wa Allah umararsa? Me zai ce wa Allah? Don haka ku sa wa 'ya'yanku su sa niƙabi. Wanda kuma ya ce ba dole ba ne ba zai sa ba, za ka yaƙe shi ba, ba za ka yi faɗa da shi ba. Amma fitina ta yi yawan da ya kamata su rinka saka niƙabi, kuma a daina wulaƙanta su ko ana tozarta su, ko kuma dan mutanen banza sun saka su a hana su sawa, ba daidai ba ne. Kamar yadda na gani wata a TikTok ta fito ta saka niƙabi, ta sa hijabi, amma tana maganganu na rashin mutunci. To irin waɗannan ɗin daman asali ba masu sa niƙabi da hijabin ba ne. Wallahi saka su aka yi su sa don su yi dentin, wato su lalata image na masu niƙabin. Sai a ce ga wata da niƙabi da hijabi, amma wallahi maganganun da take faɗa ba za ka iya saurara ba, amma kuma ta sa niƙabi. Ba mamaki ma wata arniya ce, ba sani ba. So dan mutumin banza ya saka kayan mutanen kirki, to ba hujja ba ne mu hana 'ya'yanmu saka wannan niƙabai, musamman a jami'o'i, musamman a kwalejoji, musamman a wurare na taro da kasuwanni. Wannan shine sifa ta mata na ƙwarai, kuma mu zaburar da matan mu su rinƙa sawa. Allah ya ganar da mu. Wannan ya ce dangane da addu'o'in da ake safiya da maraice, ya ce shi dai yana yin addu'ar safiya bayan sallar asuba, addu'ar yamma kuma bayan sallar asar. Yayi daidai? Daidai ne, ba laifi ba ne.
Ya halatta ana idar da sallah asubahi kai addu'ar ka ta safiya da maraice. Ya halatta kuma ka bari da safe kafin ka fita kasuwa, kafin dai azhar, duka ya lokaci ne na yin azkarul sabah. Haka kuma azkarul masa, malamai sun ce azhar tana yi, ana idar da azhar to masa ta shiga. To zaka iya yin zikirin ka na yamma tun bayan azhar, ko kai tun bayan la'asar ma, duk ya halatta. In baka iya ba kai da daddare ma, duk ba laifi bane. Wannan bayan Allah take cewa assalamu alaikum, Allah raba ka da sharrin makiya na fili da na ɓoye, amin ya rab. Ta ce an ware ranar Laraba don koya maza karatun Alkur'ani, mu kuma mata wace rana aka ware mana? Ta ce daman kowa mata da maza ai kowa yana so ya shiga aljanna ta hanyar ceton Alkur'ani. To baiwa Allah, wannan karatu da aka ware na maza ne da mata, ba da aka zo sanarwa ba a ce maza ne kaɗai ba. Za ku iya zuwa idan ba sa speaker ne ko speaker ba ta zuwa muku, shikenan sai a kai muku speaker ku rinka saurara a inda kuke. Yawwa, idan ma kuna so za a iya sa muku projector a rinka haskawa kuna ganin me malamin yake faɗa da yadda yake motsa bakinsa don ku iya karanta, duka za a iya yi. Da haka hukumar masallaci bata ce sai maza kaɗai ba, har da mata. Allah ƙara muku imani, Allah ƙara muku son addini. Wani lokacin an tashi a karatun nan na gadan da zan mata sun ce ni yanzu yawan mun nan nake gani, ashe matan ma ko sun fi mu yawa ne. Wallahi suna nan barkace da yawa. Kaga wannan canji ne ba kaɗan ba, da su je su yi ta cika gidan biki suna fitina, ai gwanda su rinka zuwa gurin karatu. Kuma da yawa akwai masu ɗebo matan suna tahowa da su. To kaga kayi wa kanka kiyamul laili, ka kawo ta ka zuba ta a gwangwashe ta ita ma, yawwa sai ka samu siti. Allah ba mu dacewa. Kai ba da kai nake ba, kana wani na'am ko matan ma baka da ita. Wannan ce ya rabbi amin. Yayin da ake kiran sallah ake faɗin hayya alal salah da kuma hayya alal falah. Mai yin kiran sallan zaka ji yana cewa la haula wala quwwata illa billah. Na'am, idan an kira sallah hayya alal salah hayya alal falah, ana son mai sauraron kiran sallah ya ce la haula wala quwwata illa billah. Wannan ko shi mai kiran sallah ya faɗa ko bai faɗa ba, to kai ma kamata ka faɗa. Ina fata ana fahimta. Allah mai da malam gida lafiya. Wannan ya ce tambaya ta ita ce menene ingancin magana cewa bai halatta a sake maimaita jam'i na biyu a masallacin da yake da tsayayyen liman ba? Na'am, akwai saɓanin malamai dangane da yin jam'i na biyu a masallaci bayan an yi normal jam'i na imam ratibi, sannan wasu su sake wani jam'i. Wasu malamai sun hana, sun ce musamman saboda gudun fitina, kada mutane su raba kan al'umma, wasu su gane ba sa son bin liman wane sai su rinka yin jam'i na biyu. Da haka dan saboda wannan wasu malaman fiqh suka haramta, suka ce a daina yi, kada a yi, musamman idan akwai fitina. Wasu kuma suka ce a'a, ya halatta a yi. Dan ko wata rana annabi yana zaune sallallahu alaihi wasallama, wani bawan Allah ya makara a masallaci, yazo yana yin sallah shi shi kadai. Bayan an yi da sallah a masallacin annabi, sai annabi ya ce waye zai yi wannan sadaka? Sai wani sahabi ya tashi ya ce bari in taya shi, ya ce jika taya shi sallah. Ya halatta ka yi sallah ka ta farilla, dan uwanka ya zo yana yi bai samu jam'i ba, saboda tsabar soyayya da yan uwantaka dan uwanka ya samu lada, ka shiga ku yi jam'i. Kai taka nafila ne, shi kuma tasa farilla ce. To sai suka ce ashe wannan, ashe annabi ma ya nuna ya halatta, tunda da kansa ya ce a je a maimaita a yi. Sai waɗancan suka ce a to ai wannan lokacin annabi ne, ai ba fitina. Yanzu fa sai suka ce to ku ce in akwai fitina bai halatta ba, amma kar ku ce bai halatta ba kai tsaye. Da haka zance mafi inganci, da yawa daga cikin malamai sun rinjayar da halaccin maimaita jam'i a masallaci in dai ba jam'i ne na ta da hankali ko fitina ba, dan musulunci baya son ta da hankali da rabuwar kai. Allah ta'ala a'lam. Wannan shi Allah mai da malam gida lafiya. Yace ni ɗalibinka ne, a jiya na haɗu da ibtila'in rasuwar yayarsa, shine yake roƙon addu'ar ‘yan uwa Allah Ubangiji ko rasa wani abu ne?
Oke, wayarsa ya rasa, dan uwa ne ya rasa waya. Yace ya sadu da ibtila'in ya rasa wayarsa. Da haka wannan karatun na tafsiri ya mai addu'a Allah mayar mai da alkhairi. Kakkure na wayan nan, watakila akwai abubuwan sa da yawa a ciki. Eh, waya da kake gani, wani fa da a ɗauke mai waya gwanda a ɗauke mai babur ɗinsa. Allah Allah kuwa, harkar bankinka, harkar account ɗinka, harkar lambobin wayanka, business ɗinka, abubuwan da ka ajiye, wallahi sai ka ga gwamnati su ɗauke maka babur ɗin ka nemo kuɗin, amma akan a ɗauke maka wayarka. Da haka muna masa addu'a, mu ba ma rena asara, Allah ya mayar masa da alkhairi. Ni wallahi na ɗauka uwarsa ce ma ta rasu, wallahi ashe waya ce, ashe waya ce ta mutu. Allah kare mu, Allah raba mu da batan waya. Ni ma nawa ma dai ban jiya tana nan ko ba ta nan ba. Wallahi an ka ɗauke ma waya sai ka ji kamar baka da lafiya, saboda an rabbaɗe abubuwa. Da haka nan nake ba da shawara mutane ku daina zuba komai naku a waya, kuskure ne. Ya zama kuna da wata waya back up, ana yin waya back up, ka samu babbar waya mai kyau, accounts ɗinka, abubuwanka, watakila alert alert ɗinka ma kana gani ne ta wata wayarka a gida da baka yawo da ita, ko baka ba ne ba? Wasu abubuwanka, transactions ɗinka, wasu wane ne ɗinka, email ɗinka da menene, ko da wannan ta ɓata kana da wata waya back up. Kuma duk wayoyi da yanzu daman ai ana zuba waya a Google, kai saving ɗinta ta Google, ana iya ma yin printing ma. To wannan yana da kyau gaskiya, saboda tsautsayin batan waya ɗin nan yayi yawa ƙwarai da gaske. Allah ya kare ka a duk inda kake, amin. Allah ya ƙara fahimta da arziki mai yawalwa kuma mai ɗorewa, amin. Allah ya gafarta maka da iyayenka, amin, baki ɗaya, da ma mahalarta wannan karatu duka. To kuma fa yau kun shiga kuma, to har da ku gaba ɗaya. Yace amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya saka da alkhairi. Bari mu ji me zai ci. Dan Allah malam, addu'arka nake nema kai mun da kuma da wannan yan uwa ɗalibai na gabanka a bisa wani zunubi da nake aikatawa. Yace ya ɗau mataki, ya ɗau mataki ya daina, amma abin ya gagara. Yana neman ku yi mai addu'a Allah ya taimake shi ya fi ƙarfin wannan zunubi. Yace bayan wannan abu na biyu, gobe zai tafi screening na police. Yace yana neman addu'ar nasara da ci gaba. Yace Allah malam ya biya maka bukatunka da na ƴan uwa gabaki ɗaya da iyalai da ɗaliban wannan majalisi. Da ɗan uwa ne ya miƙo bukatu guda biyu, ga tarin zunubi da yake aikatawa, ga kuma zai tafi ɗan sanda. Ɗan uwanmu ne, kai masa addu'a Allah ya sa ya daina zunubin. Allah sa kafin ka shiga ɗan sandan nan ka daina. Yawwa, eh, Allah ya sa ka ci sikirinin ɗin. Yawwa, ga wata ƴan 500 nan da ya bayar, ya ce a bawa masallaci, gobe zai tafi. Allah kai shi lafiya, Allah ya ba shi nasara. Ba shi kaɗai ba, muna da ɗalibai da yawa wasu suka samu 'yan sanda ɗin nan, Allah ya sa suna rabo, Allah ya datar da su. Wannan da Allah yana neman addu'ar ka da ta 'yan uwa ɗaliban wannan majalisi mai albarka akan wata damuwa da take damuna a zuciyata. Dan Allah malam a taimaka min dan Allah da addu'a, Allah ya yi min wannan damuwa. Wallahi wallahi malam ina cikin tsananin jarrabawa. Inna lillahi wa inna. Allah ya yi maka dan uwa, Allah ya yi maka. Shi ma ga nairarsa 100 ya ba da masallaci sadaka. Allah ya saka maka da alkhairi ya rabbi, ka yaye masa wannan damuwa. Allah ka yaye masa bakin ciki, Allah mu ma ka yaye mana. Muna da damuwoyi, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana. Wani ce Allah ƙara maka lafiya da nisan kwana ya kuma kare ka, amin. Yace ina buƙatar addu'a kada ta ƴan uwa akan matata tana dab da haihuwa, Allah ya sauke ta lafiya, nagode. To shi kuma wannan kaya za a kawo masa ko? To Ubangiji Allah ya sauke ta lafiya. Ga ƴan 500 ɗinsa ya ba da ita sadaka wa masallaci. Allah ya sauƙi wannan iyali lafiya, waɗanda ma nasu su ma suke kan gangare, Allah gangaro da su lafiya. Masu nema Allah ya ba su, ‘yan amin amin da ba su da shi su ma Allah ya aurar da su. Musamman wannan sanyin da ake ciki, sanyin nan, wannan sanyin ba mata akwai damuwa a yi ƙwarai da gaske. Allah ya sauwaƙe, ga yawan fita fitsari da daddare wallahi. Allah ya yi mana. Allahumma izzal islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadak al muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.